In baka sani ba, bari in baka tarihin Rarara. Rarara da aka kawo makaranta Allah ma bai zauna ba, gurin yan tuwo tuwo ya tare. Kaga ko mu a tarihin da duk kolan da ka gaishe ma a gurin yan tuwo tuwo ya gagari malam ne.
Ni akwai gabar da zan iya bada shawara, mutanen da suke NDC gwara su je su karɓo katin APC saboda yafi, domin tsakanin APC da Obi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, domin duk wannan tsarin da kaga an ɗauko, an yi tsari ne wanda za a taimaki Tinubu.
Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, akwai jarida idan ka duba a yanar gizo tana yawo lokacin yana gwamna da ya ambacewa he didn't believe in one Nigeria.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Baje Haja. Shirin da a yau za ku ji shi ya zama na musamman, wanda za mu tattauna kan dai al'amuran da suka shafi harkokin mulki da siyasar. Wanda ina tare da abokin aiki.
To masu sauraro, sunana Ahmad MD Lawan, za ku ji bakon murya a karan farko a gare ku.
To sunana Ibrahim Isaac dan Uwarno kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. To Ahmad, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah, fatan masu sauraro kuwa yana lafiya.
Masha Allah. Ya harkokin siyasa da me maka waye gari ne yau?
To yau dai an waye gari da saƙon gwamnatin tarayya daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa, inda za ka ga saƙonni dai da ya fi jan hankali na shine batun za a tura 'yan jarida filin daga domin kawo rahotanni.
To, 'yan jarida kuma?
Kuma wannan saƙon daga gwamnatin tarayya ne.
'Yan jarida.
Fa ake magana.
Kamar ya tura sai a basu bindiga ko su riƙa ɗauko rahoto?
'Yan jarida an shirya su, za a ɗebi 'yan jarida da waɗanda za a tura filin daga tare da jami'an tsaro domin ɗauko rahotannin abubuwan da yake faruwa tare da sanar da al'umma. Ban sani ba ko kai ma dai ka shirya.
Kamar ya na shirya? Ni kaga alamar nama kama da sojoji ne?
A, to ba sai A zaɓa aka ce za a yi ai, kuma zakakurai za a zaɓa, kaga Ga takardar gayyata.
A dai samu Au zaɓa za a yi? A to ai idan zaɓa za a yi, in haka ne akwai waɗanda suka fi dacewa a zaɓa banda ni, tunda ai kaga mutum mai ƙirar sojoji sosai ake buƙata a irin wannan aikin.
Eh to gaskiya dai, amma dai ai ba a san wa za a zaɓa ban an tashi. In ka samu goron gayyata, kaga kawai sai dai mu ce Allah ya tsare mu.
To na fahimta su ne ma za su gayyata da kansu kenan.
Su za su gayyata, kawai kana zaune za a ce to wane fa kana cikin wanda a yanda dai rahoton ya nuna, kaga kawai sai dai a ce wane fito.
Amma kai wa kake ganin ya dace a tura a cikin 'yan jarida idan da za a tambaye ka?
Ai ni gaskiya iya tunani na. Iya tunani na, kaga waɗanda suka yi wannan sa kakin AI ɗin nan.
To.
San samu a ce ka baki ɗaya in dai ka yi fa amfani da wannan AI din.
Kuma ɗan jarida ne.
Kuma ɗan jarida ne kai, to kawai ka ga sammaci tare daga gwamnatin tarayya, ofishin tsaro, a ce to kai fa da kai a ciki.
To.
Tunda daman ka shirya ne.
A'a, Ahmad, kar ka zo ka sa su zo ka dura musu ruwa a ciki su kasa.
A'a, to Wanda ya sa kaki alamun ya shirya kenan, kawai sai a tafi filin daga domin dora daga inda aka tsaya.
Ko da yake tunda sun sa kaki wata kila ma.
Ka alamu daman zuciyarka ta
Ba akwai matsala fa. To ai akwai waɗanda ni na san sun sa wannan kakin, amma a zahirance ma dai zaka iya cewa bambancin su da mata rashin ɗaura ɗan kwali.
Aha, ni kuma akwai waɗanda na san ko a kakin zaka ga yadda ya hau jikinsu, alamun an jefa za a fafata.
Allah ko? To Ahmad, mu ajiye maganar barkwanci a gefe guda. Ka san matsalar tsaron nan abu ne da ya daɗe yana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya.
Gaskiya.
Kuma a kwanakin nan za mu iya cewa lamarin sun zafafa. Kuma kullum gwamnati tana cewa tana maganin matsalar, amma sai ka ga a zahirance kamar ƙara tumbatsa take yi.
Gaskiya.
Nan in ka ɗauke batun zuwa aje a yi garkuwa da 'yan makaranta ko kuma a sace mutane aje, yadda su kansu 'yan bandigar ke cin karensu ba babbaka, kuma har a ce suna iya ɗaga waya su yi TikTok, su ɗora bidiyo, Amma a ce an iya kasa bin diddiginsu a je a kamo su.
Su yi bidiyo, su ɗora.
Wannan abin tada hankali ne, kuma abin da yake ɗagawa al'umma da yawa hankali.
To kaga ai matsalar tsaron nan ma fa ita ce ta janyo rikicin siyasa tsakanin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mawaƙin yankin.
Da Davido ko? Za mu zo ga wannan, amma abu ɗaya da nake so ni, in ana magana akan batun tsaro, cikin shugabanni da kowanne zai zo yi maka roman baka da tunanin cewar zai iya magance matsalar tsaro ta wace fuska. Abubuwan da zai faɗa shine kaga zaka iya aunawa kai masa alƙalanci cewar zai iya ko ba zai iya ba. A baya baya Eh mana, to a baya bayan nan dai kaga dan takarar jam'iyyar NDC Peter Obi ai sai da ya faɗi cewar shi idan ya zama shugaban ƙasa sulhu zai yi da 'yan bindiga.
Kuma abin ya zama ruwan dare ma.
Da masu makamai ɗin nan.
Domin duk a ƙoƙarin kawo dai ƙarshen matsalar.
To abin da yasa nake so na kawo wannan maganar, batu ɗaya nake so in fitar, Ahmad. Yadda al'amarin tsaron ƙasa yake da abubuwan da suke faruwa, duk mai tunanin cewar wai zai zo ya magance matsalar tsaro ta hanyar sulhu da 'yan bindiga, ni dai ana wazarar ya yaudar kansa.
Gaskiya.
Ai kaso 9 cikin 10 na waɗanda suke riƙe da makaman nan ba fadan sun rasa wata madogara ne ko an cutar da su, kamar inda a baya ake zargi ai an cuci Fulani ne ko an yi musu kaza ko an musu kaza. Duk waɗanda suke aikata waɗannan abubuwan, kaso mafi rinjayen su, Ahmad, ɗaukar nauyinsu ake daga miyagu da suke wajen ƙasar da kuma cikin ƙasar.
Gaskiya.
Ka gane? Idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, mun san wannan abin shiryayyen al'amari ne, kawai ɗaukar nauyinsa ake yi masu aikin ta'addancin nan. To ana ɗaukar nauyin mutum, kai ka san ba ƙananan kuɗaɗe za a bashi ba.
Sosai sosai.
Kuma waɗanda suke ɗaukar nauyin nasa su ne mafiyoyi na duniya ma, ba ma wai iya kawai ƙasar ka ba. Ka gane?
Gaskiya ne.
To ka ta yaya kana shugaba zaka zo ka ce kai tafsigar da zaka iya magance wannan matsalar wai sulhu zaka yi da su? Ai ba wani abu suka rasa a gurin ka ba dama, kaso mafi rinjayen su yasa suka ɗau makaman.
Ba wani abu kuma suke buƙata ba a gurinka.
Kawai hayarsa aka ɗauka ana biyan su don a ci gaba da assasa matsalar, a hana wasu zaman lafiya don cimma wata manufar. Ko ba haka ba? Masana tsaro da yawa da sun fitar da irin waɗannan bayanan. To amma a ce kuma abin ya kai ga lalacewar da ko da za a saci wani abu na arzikin ƙasar ka, kuma wai sai an zo an hana ka zaman lafiya.
Gaskiya.
Na ga 'yan ƙasa da yawa da suke cewa mu koma me za ku sata, ku zo ku sata mana, amma ku bar mu mu zauna lafiya.
Ai da dama wasu zaman lafiyar ya fi duk abin da za a sata. Tunda rashin zaman lafiyar bai hana an ce yau gashi an saci kaza ba, gashi an saci kaza a can, gashi an saci kaza a can.
A to dama mana.
Kuma zaman lafiyar ma sai kaga kamar yankunan da suke dan zaune lafiyar ma 'yan kalilan ne wayanda za shi ma da wahala ka ji an ce bai shafi wani naka ba.
To, ka gani? Sosai.
Sai dai a ce kawai yankin ku yana lafiya, amma dai wani dan uwanka a gu kaza yana wani hali.
Kwarai da gaske. To kaga idan mun koma kan waccar magana ta Davido, ai shi ji yayi abin ya wuce gona da iri. Ya ga gara ya fara zuwa ga ƙasashen duniya.
Kuma kaga mawaƙin ya yi ƙoƙari a gurin al'umma da dama, domin lokacin da ya gudanar da wannan al'amari nasa da har wannan ya zo yana ƙalubalanta Rarara yake ƙalubalanta, al'umma da dama sun jinjina mai, domin matsalar tsaron nan fa ba fa abu ne fa da za a ce wai a ɗaki yake da za a ce wani bai san da shi ba.
A daman mana.
A duka Najeriya ba inda za a ce duk duniya ba wanda zai ce wai bai san halin da Najeriya take ciki ba.
duk duniya ma. To ai shi yasa wasu suke ganin baiken Rarara da zai ce wai ya je ya kunce wa gwamnatin zani a kasuwa ko kasarsa.
To ka gani kuma
Dama abin da ya je ya faɗa din ai abin da an riga an sani yana faruwa ne.
Kawai yayi ne domin a kawo gyara. Shi da ya tashi bayanansa bai yi wani bayani da zai nuna cewar yana wannan bayanin ne saboda kaza ba. Don haka in dai fa ka dora mai cewar kuma duk siyasar gashi nan yan siyasa da dama ai da matsalar tsaron yawanci suke fakewa. Kowa ya tashi sai ya ce ai matsalar tsaro zan kawo ƙarshen ta, zan magance matsalar tsaro.
Sosai ma kuwa.
Sai kuma ka hau sai ga abubuwan dai kowa inda ya dosa daban da inda matsalar tsaron take.
To takaddamar a wannan gaba nake ganin ya kamata in gabatar maka da Nafi Usama Kwagga. Takaddamar da suka yi da shi Dauda Rarara da Davido ta sa ya shigo yake ganin cewar akwai fakullalliyar manufa ma a ƙarƙashin wannan takaddamar.
Ina so in yi kira ga al'ummar Najeriya, musamman mu al'ummar Arewa, musamman talakawa, da in ja hankali da wata tunatarwa akan yadda harkar tsaro ake amfani da mutane gurɓatattu irin su Rarara. Duk wani abu idan ya faru ake ƙoƙari a yi amfani da su a ɗauke mana hankali.
A ɗauke hankali ake yi?
Wallahi ɗauke hankali ake. Da idan abu ya faru, Rarara za a turo ya yi waƙa, sai waƙan nan ta ɗauki hankali. Idan ya ga waƙan ma ta ƙi tafiya, sai ya sa wani abu mai suke ce mai talan suke cewa ko menene, ya ce zai bada mota, zai bada kuɗi, duk wannan ta ƙi kaiwa. Ya zo yanzu waƙar ta daina tafiya. Kawai yanzu ka kula a gabar da aka kama wani tsohon janar ɗin soja aka kashe, wanda in a ƙasar da aka ci gaba ne gaba ɗaya jami'an tsaron Najeriya, kai gaba ɗaya shugaban ƙasa ma sai ya sauka akan matsalar rashin tsaro. Amma idan Rarara ya yi waƙa a wannan gabar ba za a saurare shi ba. Sai Rarara ya je ya ɗauko wani mawaƙi Davido ɗan kudancin Najeriya, saboda an sace mutane a jihar Oyo. Davido ɗin nan Berebe ne. Na ji wasu suna cewa wai tun da ake kashe-kashe a arewa me yasa Davido bai irin wannan ba? Ba a yankinsa ake ba, amma da abun a kowanda in abu ba a gidansa ake ba ruwansa, amma in ya zo gidansa shi zai yi maganin abun, tunda kai ana yi a gidanka ka kasa maganin abun. Ya ɗauki wannan matsalar ya tafi. Kasan duk duniya da yanzu a harkar komai ba sama da ƙwallon ƙafa.
Aka zo taro ne aka gayyace shi na wannan ɗin World Cup ne ko menene a yadda nake samu.
Ai shine abin da Rarara yake cewa ya je ya kwance wa ƙasar zani a kasuwa.
Yawwa, to amma kuma idan shi ya sa mutane da yawa suka ce Rarara jahili ne. Ka gane? Da ya ce wai Davido dabbanci, ai Rarara shi ya dabbanci. Saboda in ya ce wai matsalar tsaro Najeriya wai bai san halin da ake ciki ba. To abokin nasa ma, abokin Rarara din shi shugaban ƙasa, ka gane, da kansa ya je, shi da kansa ya je Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya tana fama da matsalar tsaro. Ka gani? Kenan ashe shugaban ƙasa ya fara kwancewa Najeriya zane a kasuwa, tunda ya je Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya tana fama da rashin tsaro.
Amma ku me yasa za ku ɗauki wannan abin a matsayin siyasa ce ko so ake a kautar da hankalin jama'a?
Abin da yasa na ce so ake a kautar da hankalin jama'a, a gabar da wannan abin ya faru aka fara fito da wani abu wai Hadiza Gabon ta yi mai dubu suka kai, sai na ga wai kawai wai a Rara duk da wannan bata sai na ga wai Rarara wai ya zo yana wani sa'in sa da Davido. Shi kuma Davido ya burge ni da ya ce Rarara jahili ne. Kuma sai na ga Rarara ya fito yana maganar da shi da matar suna maganar wai shi wai ya ilimin Qur'ani. Rarara ƙarya yake, an dai kai shi almajirci amma bai san komai a Alƙur'ani ba.
A'a, ya za a ce bai san komai ba kuwa, mutumin da yake da gashi har an nuno shi yana kira aka ce bai san komai ba?
Allah, kira'a kuma aya nawa ka ji ya karanta da ya riƙe Qur'anin? Ai ta kara ya riƙe, kuma aya nawa ya karanta? Ai zuwa zai ya zauna ai tukuri ko a zo ai tilawa, ya zauna ya zaman tukuri mu ga yayi izu 10 'yan tukun, shine nasararara almajiri.
Mutumin da ya kai har gaddi.
Ba gaddi ba ne, ƙarya yake. Nan inda ofis ɗinka yake a ƙasa, a nan makarantarsu take. In har gardi ne shi da ya samu dama mai yawa makarantar tasu? To in baka sani ba, bari in baka tarihin Rarara. Rarara da aka kawo makarantar Allah ma bai zauna ba, gurin yan tuwo tuwo ya tare. In ka san Zoo Road, ka san wata Hajiya Barka da Zuwa nan jikin Da Allah tsaya, inda Royal Plaza take yanzu kusa da AY mai kifi na Zoo Road, kafin a rushe gurin nan akwai wani shaguna da suna opposite Tahir House, ka gane, kusa da gidan man Emirates filling station ɗin nan.
Wai duk me ya kawo wannan tone-tonen?
A nan akwai wata Hajiya Fati Barka da Zuwa restaurant. Na rantse da Allah ita yake wanke wanke ba kaga ko mu a tarihin da duk kolan da ka gaishe ma a gurin yan toto ya gagari malam ne. Saboda haka ƙarya Rarara yake da aka kawai ma makaranta bai zauna yayi karatu ba.
To yanzu ma kalli kuma gaskiyar da ke cikin kalamansa mana, da maimakon a koma wannan gaba.
Wata gaskiya ce a cikin kalamansa? Ga
Cewar a harkar tsaro abu ne na sirri na cikin gida da ya kamata a zauna a cikin gida a tattauna kuma a ɗinke matsalar.
To in banda ƙarya yake, dan me yasa ya ce wai sun tafi, wai zuwan da suka yi ɗebi yan Kannywood, yan nanaye suka tafi wai majalisa, wai zuwa suka yi su tattauna matsalar tsaro? Ba sai ka zo ka tattauna da talakawan da suke abin yake damun su ba? Kar ka manta fa abin nan a mahaifarsa yake faruwa fa, a Katsina, a jihar Katsina abubuwan nan suka fi faruwa, da jihar Zamfara da ina ne. Amma yau dan uwa Rano, wallahi ko kai wannan kafar sadarwar da Allah ya baka, idan baka yi amfani da ita ba, domin shi Allah ya ce idan kaga ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shi zalunci irin wannan, duk abin da ka gani akwai wanda aka iya kawo gyara da hannunka ko da bakinka. A mafi rauni shine annabi ya ce ka kyamaci abin a zuciyarka. Rarara ƙarya yake, ko a zuciyarsa baya kyamar abin da yake faruwa a Najeriya. Yanzu ka ɗauki Yahaya Jingir, ai malami ne, wani irin kumfan baki ne bai akan ta yanzu? Dan Allah kana jin maganarsa? Ai abin da nake so al'umma su fahimta, da ku 'yan jaridu da 'yan social media da al'ummar arewa, dan Allah dan annabi ai buris da Rarara, ai watsi da Rarara, a kau da maganar Rarara, a daina sauraron Rarara. Rarara karon farauta 'yan siyasan nan ne marasa kishin al'umma, marasa kishin arewa, sun same shi suna amfani da shi ne. Muryarsa tana kaiwa, yanzu muryarsa ta daina kaiwa, shine ya ɗauko faɗa da bidu. Dan Allah a daina sauraron Rarara.
To dan uwa, ka ji Nafi Usama Kwagga.
Eh, to kuma idan ka duba sai ka ga maganganun nasa kamar biri dai yayi kama da mutum.
Gaskiya.
Ka gane? Saboda Allah da ya kyauta.
Amin.
Abin ba za ka raba shi da siyasa ba. Ba za ka iya raba irin waɗannan kace na ce da motsi da ake yi da
Ai dama abubuwan ne gaskiya dai duk sun zama yanda suka zama, duba da yanda zaka ga wani akan ɗan kalilan ɗin abu zai iya fitowa ya faɗi abubuwan da zaka ga kamar shi bai san a wane yanayi yanki kaza suke ciki ba, a wane yanayi yanki kaza suke ciki ba.
A'a wallahi Kawai duk sun sani, kawai dai tunda dai an biya bukatarsa shi ruwa ta sha, shikenan kawai jifa ya tsallake kanka ya faɗa ma kan kowa ko.
To Allah ya kyauta dai.
Eh, akwai Sharfaddin Kantin Kwari.
Eh, na ga ya shigo da
Ai a su kwana ya zo, ka gane shi damuwarsa duk wanda fa zai zo ya ce zai zaɓi wani Peter Obi da NDC, to ya ma fiye masa sauƙi kawai ya je ya dangula wa Tinubu.
Tinubu.
Eh, dan shi a gurinsa In dai ka yarda da NDC da Peter Obi, to kawai Tinubu kake goyawa baya ya koma mulki.
Ina jan hankalin al'ummarmu da mutane, musamman na Najeriya, kuma musamman mutanenmu na Arewa. Wannan lokaci ne mafi haɗari, lokaci ne da za mu san mutanen da ya dace mu zaɓa a kowace jam'iyya suke. Ina so mutane su san cewa duk wanda ya yadda ya zaɓi Obi, to ya sani cewa kamar gwara ma ka je ka zaɓi Tinubu. Don ni akwai gaɓar da zan iya ba da shawara mutanen da suke NDC gwara su je su karɓo katin APC saboda yafi, domin tsakanin APC da Obi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Domin duk wannan tsarin da kaga an ɗauko, an yi tsari ne wanda za a taimaki Tinubu. Mu kuma abubuwan
da kuke ƙarfafa wannan zargin ne don ku sawa mutane shubuha?
To ai ka gane, mun taho da mutanen nan zami abu guda ɗaya. Duk sanda kuka haɗe kuka ƙulla amana da mutane, za ku zo ku yi tafiya guda ɗaya. Bi suka zagi, suka tafi munafunci, suka koma gefe. Wannan ita ta nuna cewa ba da gaske suke a zo a yaƙi APC ba, ba da gaske suke matsalar da take damun tsaron Najeriya ba. Kuma abin da zai baka mamaki a yanzu a halin da ake ciki, duk wani tunƙaho da wanda yake NDC zai yi, zai ma tunƙaho da Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fito yana sukan kujerar mataimaki, yana cewa safaya taya. Yau ba a je ko ina ba, Allah ya kawo shi yana wahalar da mabiyansa. Ya je ya ɗauko musu tallan Peter Obi. Peter Obin da a tarihin Najeriya ba wanda ya cutar da 'yan arewa irin Peter Obi. Yanzu Madugu ya je ya
ɗauko. Duk farfaganda kuke don ku shafa masa kashin
Ka cire farfaganda, mu maganar da muke so abin da ta tabbata, in har Peter Obi da kansa yana gwamna zai ba wa 'yan arewa cewa lalle sai kayi ID card. Akwai cin mutuncin da ya wuce
wannan? Wannan in kuna da ID card ɗin nan ku kawo, har kuɗi sun ce ma sun sa idan
ID card tun yaushe aka fito da shi? Ga ID card nan yana yawo. Mu ina so mutane da suke ƙaryar amana, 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 magana ta gaskiya, magana zancen amanar da Kwankwaso yake magana ta ƙarya ce. Domin akwai ɗaya daga cikin mai magana da yahun gwamna wanda kuma baka isa ka ce ba shi da kusanci da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, Sunusi Bature, ya fito ya ba da sanarwa cewa a lokacin zaɓen 2019 kuɗin zaɓe da aka ba wa Rabi'u Musa Kwankwaso bai yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa ba, ya ajiye kuɗin sai da aka zo abin da ya shafi harkar ɗalibai, da wannan aka ebi ɗalibai wajen 300 da wani abu aka kai su ƙasar waje da kuɗin mai girma Atiku Abubakar. To muna so mu ja hankalin ɗaliban nan kuma mu ja hankalin Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga sanda aka yi maganar yau zuwa wajen sati, har yanzu babu wanda ya fito ya ƙaryata labarin daga cikinsu. In abin bai musu daɗi ba ko kuma ƙarya ne, ɗan uwa, ka san mutanen nan zaka ji sun sanar za su kai shi kotu. Har yanzu ba wanda ya magana a Kwankwasiya, tun daga kan Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa ƙasa. To ina so in shawarci duka wanda aka je aka biya wannan kuɗin su sani, in dai da kuɗin Atiku aka je aka biyo, dama mai girma Atiku Abubakar ya saba ɗaukar nauyin karatun yara, kuma baya siyasa da su, kuma baya yin gori akan ɗaukar yara.
Ya saba ɗaukar karatun amma ba a taɓa ji ba.
Ai to ai baya cikin abin da ya shafi zami kamfen da shi, domin a tsarin mai girma Atiku Abubakar akwai abin da ya shafi harkar siyasa, akwai kuma abin da ya shafi tsakaninka da mahaliccinka kai. Shi a tsarin Rabi'u Musa Kwankwaso duk ƙanƙantar abu sai an yada. Makarantar Atiku, adadin dubban mutanen da aka yaye aka ɗauki nauyinsu marayu ba za su misaltu ba, amma ba ma kamfen da su domin yayi ne Ina zuwa yanzu, ina ce ai shine na ce ma marayu aka sa, ko ma yaran nan da aka sace na Chibok a nan suka gama karatunsu, naira ɗaya ba su biya ba.
makaranta ai ba ta 'ya'yan talakawa ba.
Mai girma Atiku Abubakar ne ya ɗauki nauyinsu. Bai magana ba saboda ba magana ce wacce za ka sa ta a siyasa ba, magana ce yayi ne domin goban matasa, kuma yayi ne dan Allah, ba abin da ya shafi harkar siyasa
ba. Shi wancan magana me yasa zaka yadda da ita ba?
Saƙon da nake so in bayar, yaran nan da aka ɗauka 300, tunda har yanzu ba su ƙaryata ba, kuma wannan shi ya nuna cewa abin yana nema ya tabbata gaskiya. To in dai ta tabbata gaskiya ne, yaran nan muna so mu gaya musu cewa kar su ƙara yi wa Kwankwasiya hidima, su tafi su je su yi aiki, su nemi aiki ko a waje ne ko a ina.
Amma me yasa a cikin haka ne bai ɗau nauyin sa sai da kuɗin ya je gurin Kwankwaso, kuma Kwankwaso
Mu abin da ba ma so shine ba yadda za a yi dan ka ɗauki nauyin yaro ya tafi ya karatu, amma ka dawo da shi ka jagaliyantar da shi, duk wani abu wata wahala Zaka ji an ce scholars. Shin ba dan shi yanzu bari in baka misali, lokacin da Allah ya ji kare marigayi Abubakar Rimi ya kai Kwankwaso karatu, ya taɓa ɗauko shi ya sa shi a gaba ya ce je kai abu kaza? Ai da aka sa shi ya je ya karatun, ƙyale shi aka yi ya tafi ya je ya kama abin da yake. Yau ga shi har ya zama gwamna. Kuma da ya zama gwamnan, lokacin da aka zo zaɓe, ga Abubakar Rimi ga Obasanjo, bai zaɓa Abubakar Rimi ba, duk da shi ya ɗau nauyin karatunsa. Kuma yanzu adadin kuɗin da aka ce an sallami Kwankwaso, wanda na ji daga bakin Muhi, kuɗi a wata guda an biya Kwankwaso wajen sama da biliyan 1. Dan Allah dan Annabi, dan uwa Rano, ina maganar amana? Ina maganar san talaka?
To ba haƙƙinsa aka biya shi ba?
Kaga wannan ita ta tabbatar cewa ƙarya ce.
A'a, wannan ba haƙƙinsa aka biya shi ba? Ba haƙƙinsa Ba haƙƙinsa aka biya shi ba?
Ƙarya ce. Ka gane, ai shi yana ɗaya daga cikin a baya wanda yake sukan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. An yi doka wacce za a dinga ɗaukar kuɗin talakawa ana biya wa mai mulki gida da ofis. Yau sai gashi Rabi'u Musa Kwankwaso ana zargi ya rubuta da hannunsa yana buƙatar wannan kuɗin, kuma an bashi. Kuma abin da zai baka mamaki, yaransa sun fito suna cewa ba a taɓa biyansa hakki ba. Yanzu kuma gashi daga gwamnati an fito an sanar cewa an biya Kwankwaso. Alƙalaman kuɗin, in ba na manta ba, da aka haɗa su sun kusa biliyan 4. Shin me yasa bai gaya wa yaransa ba? Wannan ita ta nuna, ɗan uwa Rano, Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban 'yan a ci daɗi lafiya, domin shi ya manne hakkinsa ya kuma ƙi gaya wa yaransa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ai kamata ya da ka karɓo hakkin mai miliyan 10, mai miliyan 20, mai miliyan 2, ka sussunna musu, za su san an yi.
A nasu ne?
Amma yau yara, ina zuwa mana, bauta suke masa.
To Sharfaddin Kantin Kwari kenan, dan uwa hadimin Atiku Abubakar a kafafen yada labarai.
Amma za mu iya cewa ya matsa sosai. Ya matsa, kaga ai wannan bulala ta sa.
A'a, Sharfa ne ya zo da abubuwa da dama.
Eh, to ai misali Kwankwasiyar nan da yake tabawa ba za a ce yayi zafi da yawa ba.
To amma ka san fa Ka san fa su ma fa suna ganin damar tana hannunsu, shine dalilin da ya sa fa suke wannan batu, domin ana ta kuka da wannan tsarin na Peter Obi, shi yasa ya zo da batun da yake ganin kamar in ya fayyace wa al'umma shi sai su fi fahimta ina aka dosa.
Haka. To akwai waɗanda suke bawa jam'iyyar NDC ɗin kariya. Tsarin Kwankwasiyar. Honorable Nazira Dan Hajiya ya da Kwari, ka san ɗaya daga cikin masu neman takarar majalisar jiha ne a jam'iyyar NDC ɗin. To yana dai daga cikin waɗanda suka zo domin bayar da kariya, musamman kalubalen da ake yi wa shi Peter Obin nan cewar ya cutar da 'yan arewa, ko yanzu ya ce zai saki Nnamdi Kanu. Kamar su a gurinsu suna ganin akwai hujja in ma yayi haka.
E, gaskiya muna tare da Peter Obi saboda muna son haɗin kan ƙasar nan. Ba laifi bane idan an saki Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu ba shi bane mutum na farko da ya fito yake so a raba wannan ƙasar. Shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai jarida idan ka duba a yanar gizo tana yawo, lokacin yana gwamna da ya ambacewa he didn't believe in one Nigeria. Yana nan yana yawo. Sunday Igboho idan ka kalla shi ma the same issue ne, gwamnatin Buhari ta kamo shi a ƙasar Benin, aka kawo shi, aka zo kuma aka sake shi. Yana nan yana yawo a cikin ƙasar nan ba tare da ya yi wani laifi ba, ba tare da komai ba, an bar shi. Sannan idan ka kalli Sheikh Gumi, shi ma malami ne babba. 'Yan bandit suna nan suna kashe mutane, ana tarwatsa rayuwar mutane, ana halaka su, amma ya ce kada a zaɓi gwamnatin da za ta zo ta kashe mana mutane. Dalilin da ya sa faɗa ka shine yana so a yi sulhu su ma da su ba tare da an je an kashe su ba a cikin wannan dajin. Haka shi ma Nnamdi Kanu cewa yana so a raba Najeriya, kuma kotu ta kama shi ta yi masa hukunci akan cewa a sake shi. Kotu ba za ta taɓa yanke hukuncin da za ta tarwatsa wannan ƙasar ba. To kotu ta yi hukunci, idan ba abu umarnin kotu ba, ya ilahi, wani irin rayuwa muke a cikin wannan ƙasar?
To dan uwa Naziru Dan Hajiya kenan, dan jam'iyyar NDC a jihar Kano. Da suke ganin su fa kaga suna ganin baikon gwamnatin nan fa tun daga sama har ƙasa ma, da suke ikirarin shi kanshi gwamnan Abba ba akan daidai yake ba, kuma a 2027 sun shirya tsab domin kawo ƙarshen gwamnatin nan tasa.
Amma ai kaga akwai waɗanda suke ganin hakan da kamar wuya. In baka manta ba, akwai tattaunawa da muka yi da Sule Ya'u Sule. Farfesa Sule Ya'u Sule, ka san shine daraktan yaɗa labarai.
Cikin shirin Baban Mako,
Yawwa. Ka san shine daraktan yaɗa labarai na tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
Malam Ibrahim Shekarau.
Yawwa, to akwai gabar da in ban manta ba na ji yana cewa shi kamar ma fa Abba kyashi kawai dai da hasada ita za ta sa a gaba kansa.
Da ya zama gwamna ya yi yawan mutanen Kano alkawari kaza kaza kaza, sai mu ɗauko wayannan abubuwan mu gani yayi ko bai ba. Magana ta gaskiya shine Abba- To menene tsarin Kwankwasi?
Da yawa sun ce ya sauka daga tsarin Kwankwasiya.
Sai a yi defining ɗin shi. Me
Yi wa al'umma hidima da yi wa talaka hidima.
O yanzu duk aikin da yake a Kano ba hidima yake wa al'umma ba?
Su a tasu fassara sun ce ai aikin gada da titi ba shine yi wa al'umma hidima.
Su waye suka fara? Eh? Su waye suka fara? Wai ka concept ɗin yin gada a Kano? O yanzu ne da yake ba su suke yi ba shine zama ba hidima ba ne? Ai ka bar wannan, siyasa ce kawai, amma magana ta gaskiya ita ce Abba ka san wani abu makishi ne da kyashi. Ana ganin ya zo ya abin da wasu ba su ba, ba ma irin shi jagoran nasu. Ana ganin ya zo ya yi ya wuce.
Oh, yanzu shi gwamna Abba ya ma yi abin da jagoran bai ba?
Allah na tuba, dan Allah ka je study in maganar gada, ka ɗauki gadojin da Kwankwaso ya a garin, ka je ka ɗauki gadojin da Abba ya, quality ɗin su ɗaya ne, saboda Allah?
Ai an ce wancan karan ma dai ƙarƙashin ofishin Abban aka yi waɗancan ayyukan.
Amma waye jagora?
To rashin quality din ba za a ɗora shi Abban laifi ba tunda shine kwamishinan ayyuka?
Waye gwamna? Ina tambayar ka a lokacin.
To sai a ɗora gwamna laifi kenan.
Waye jagora? Duk abin da ake faɗa ba Abban ake da bai da kwamishina na works?
A baya baya shi madugun Kwankwasiyar an tattauna da shi, ya ce ɗauko Abba da suka yi ba dan ya fi kowa fa cancanta ko nagarta ba ne a cikin tsarin tafiyar. Hasali ma Comrade Aminu Abdulsalam da aka bawa takara yanzu a jam'iyyar NDC ba wai Abba ya fi shi komai ba ne a lokacin. Saboda haka yanzu suna da yakinin Comrade Aminu Abdulsalam zai sauke Abba a 2027.
A'a, ai abin tambaya shine dama duk ɗan adam in ka kawo akwai wanda ya fi shi ai. Amma abin tambaya a nan shine ya yi aikin da aka bashi, ko yana yin aikin da aka sa shi, ko aikin da aka ce zo kai mana aiki kaza, yana yi ko baya yi? Kuma Bature yana cewa the devil you know, ƙara samun da kanka, is better than the devil you don't know.
Wanda aka riga aka gwada aka gani.
Yawa, ya fi wanda baka sani. Mu dai alhamdulillah Abba ya zo ya yi an gani, kuma gaskiya sai dai kai masa kyashi ko hasada.
Kaji Farfesa Sule Usli.
To dan uwa dai ni gaskiya ina ganin batun siyasan nan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Tunda kaga da ɗan sauran lokaci kaɗan kaɗan za a ce a
Tunda an ce ana gobar zaɓe ma lissafin yana canjawa.
Yana canjawa.
To sai mu ce Allah ya mana ji na gargo ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Ahmad MD Lawan nake fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Tuni ma Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.